To masu sauraro, sannan ku da ƙoƙari a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Za mu dora a labarin mu. Asma'u ce ne daga unguwar Madabo. Koki ba? Asma'un Goron Dutse, Asma'un titin nan na Ahmed Bello. Duka dai. To, har yanzu muna tare da bazawarinmu mai riƙon amana da gaskiya, kamar yadda labarin yake nunawa kuma muke ji muke tafiya. To, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda farashinsa ya sauka. Yana ɗan samun 'yan kuɗaɗe na shiga shi ma daga 150 abu ya dawo 100,000, kuma kuɗin ƙara ƙaruwa yake. To ya aka yi haka? Shi ne abin da muke so mu ci gaba da ji kafin mu ji cakwaki za ta faru a gaba.
To ina gaya miki Asma'u, na mance baya ban gaya miki wani abu ba.
Ai gaya mini.
Kafin bayan mun aure wannan ɗin nata guda ɗaya da ta haifa.
Haka.
Sai mahaifinsa ya ce shi fa ba zai riƙe yaron nan ba saboda ina baya zuwa makaranta, gashi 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 gashi. A wannan lokacin kuma ita tana da ciki. Tunda daman da muka auren yaron ya kai kamar kusan wata 6 a ɓangaren babansa.
Na gane.
Kuma daman ba mu yi da ita za ta tura yaro ba. To amma rigingimun da suke faruwa tsakanin shi wancan tsohon miji nata sai yake amfani da wannan yaron.
Da ita. Na gane.
Sai ya zama to ina nema in rikita min ita zaman lafiyarta.
Na gane, da wannan yaron.
Da wannan yaron. Sai ya ce masa, sai ya koro yaron.
Na gane.
Ya ce to idan yaron nan ya zo, ya ce babansa ne ya koro shi kaza kaza kaza, ni kuma zan tashi in je fa in ɗauko yaron in mayar da shi gurin babansa. Akwai wani lokaci yin farko da ya koro yaron, yi mata kai waya, ya buga mata waya cewar eh wannan yaron fa wane wallahi makarantar allo zan kai shi.
Kaga ai dole za ta rikici.
Eh, makarantar allo zan kai shi, kuma lokacin tana da tsohon ciki.
Sai ta tunanin ko wani abin ne
Saboda haka a makarantar allo zai kai shi saboda ina masa kaza kaza kaza. Ina zuwa sai ta zo ta fashe da kuni ta tana kuka. Ina zuwa ta gaya mu, ka ji ga wani kaza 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 zai nema ilalata mun rayuwa ta, yaron nan zai je ya ɗauke shi kai shi makarantar allo kaza kaza kaza. Saboda haka sai na ce to idan makarantar allon nan ai shi ma nema ne, tunda ɗan in kika nuna masa uba ya fi uwa ƙarfi a gurin ɗa gurin abu. Saboda haka
Tunda batu ne na neman ilimin addini ma.
Eh, saboda haka ki ƙyale shi ya je ya kai shi inda yake gani, tunda ai ba zai kai shi ne ba akan baya son sa ba. Kuma ilimin arabiyyan ma wani zubin ai sai ka samu ilimin arabiyyan na boko za ga ya maka wannan ba zai maka wahala ba.
Ka kwanta mata dai da hankali.
Na kwanta, muka tashi kai na kai ta saboda kuka, dan Allah ka kai ni gurin sa. Na je na ɗauke ta na kai ta, muka zube ban ƙwarya da shi. Daga wannan lokacin na ce to kar ka sake buga mata waya, idan da wata matsala ne ka gaya mu.
Ka neme ni.
Ka neme ni. Amma ka ga yanzu ta yi mata da hankali kake kaza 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 kaza. Sannan wannan magana ta lafa. Ko ya ga an yi wata 2 wata 3 sai sake tsokono wani abin da zai kawo tarnaki.
Duk da ka hana yin waya?
Duk da na hana shi, zai san yadda ya bullo da wasu abubuwa. Sai katsauran nan sai ya koro yaron da daddare, ba na mancewa. Wajen kusan ƙarfe 8 na dare ya koro yaron. Tafiyar da yaron ya yi ta yi tafiyar kilomita 5.
Da ya koro.
Kuma yaron zai kai kamar shekara 10 ma a wannan lokacin. Ya koro shi daga gidan yaron na ya taho.
Subhanallah. Ya taho.
Ya zo gidan, yana zuwa ya ce ai ga wani ya zo. Na sake ɗaukar yaron nan fa na je na kai shi gabansa. Na ce ka yi haƙuri, duk fa inda ɗa yake barin gidan ubansa ne. Ka riƙi ɗanka, duk tarbiyyar da za ka yi masa, kai masa kyakkyawar tarbiyya ka yafi a
Kuka zama dai alaƙa kai da shi.
Eh, ya fi wannan. To ƙarshe dai ce wallahi shi ba zai fa ɗauki yaron nan ba fa. Tunda ba zai ɗauke shi ba shikenan. Ni na ɗauke shi.
Ka ce.
Na ce na ɗauke shi. Na ɗauke shi a gidana, ina da yara kuma waɗanda yaran nan kusan sa'annansa ne. Ya zauna tunda ita daman gidanta daban. Ina fahimtar ta?
Ina fahimta.
Gidanta daban. Su ma waɗannan iyalin na rago gidansu daban. Yaron nan ina zaune, ka sa shi a makaranta firamare, ya gama firamaren nan shekara ɗaya ya ƙarasa ya gama, aka kai shi makarantar kwana. Tunda dai duk dai misalin dai tension dai da shauransu da yaron da ya zama to an yi kamfin ɗinsa. Aka kai shi makarantar kwanan nan, wallahi ina gaya miki Asma'u, baban yaron nan ya taɓa takowa ya zo gidan nan ya ga yaron nan wani irin hali yake, bai taɓa takowa ba.
Haka yi ta tafi a yaron.
Haka kuma makarantar yaron nan da zai koma sakandare ta kwana.
Ni da uwar muka je muka samu uban, muka je muka samu dangin uban, to gashi yaro zai makaranta, me yake na alheri a yi masa? Yace wallahi shi ko kamfas ba zai sai ba.
In ji uban.
In ji uban. Sai yayyan uban ne da yan uwansa suka dan harhaɗa mai katifa, suka sai maka katifa aka sa shi. Aka kai shi ba makarantar nan.
To ita ina wancan kuɗi? Ko dai an yi ne saboda ka a bar shi ya zo ya sangarce i.
Shi ina magana wancan kuɗi ai za a zo kanta.
A'a, nufi na. Ita ai tunda kaga akwai ɗan abin hannu a gurinta.
Eh.
Wataƙila sai mu ce me yasa ta tafi ma dangin babansa nemo wani tallafi. Ko kuma kun yi ne saboda kar a ce ya saki raga masa.
Ai ina ga maki za ki gane halinta, ai duk waɗannan tafiye ki duk mai abu za ki fahimci ina ta za. Mace ce mai son abin abu ba ta ɗaga kafa akan tausayawa wai miji ko wani abu.
Oh, To shi To mu je mu je mu je.
Abin da nake nuna miki ga miki. Ai nan za ki fahimci karatun gaba.
Muna ganewa ma.
Saboda haka sai uban wannan yaro sai ce shi ba zai abba ba abin da zai masa, dangin baban nasa, yayyan babansa da sauran su suka hada da dan abin da suka hada, suka ce gashi, ta ma ta hada. Ni na saka shi muka je aka kai shi makaranta ta kwana. Bayan yana makarantar nan ta kwana, wallahi ni ne guardian ɗinsa. Duk abin da za a nema face nan abin da ya shafi uba. Ni nake zuwa.
Kai ake nema tunda kai ka tsaya a matsayin
Har ma ke ga miki har ƙungiyar iyayen yara aka bani wani matsayi a makarantar su.
a makarantar Saboda zuwa.
Saboda ni ne wakilin yara.
Kuma kana amsa kira.
Ba wanda ya da ba, eh, sai dai a ji sunan ne da ba nasa, sunan babansa ne ba abu ne a matsayin ni dan uwan babansa ne.
Kai je, eh.
Har ya gama sakandare nan da sauransu, baban nan nasa ba bai taɓa takawa ije makarantar nan ba.
Har ya gama.
Har ya gama, kuma yana gidana, kuma yana makarantar nan. Muka yi shawara da ita aka saka shi makarantar irin koyon kwamfuta ɗin nan. Ni na kai shi makarantar koyon kwamfuta, irin dan wani guri da suke ba da
Santa dai santa.
Saboda haka ije yake koyar harkar kwamfuta ɗin nan. Har yaron nan ya riga ya kwaranci makarantar islamiyya na yakan ci da sauransu, kuma duk a cikin gidan nawa yake tare da ni da uwarsa, har Allah ya ba mu ‘'ya'ya, ita da yarinya muka haifi yara biyu, ɗaya ta rasu, muna tare da yaran nan. So saboda haka wannan kuɗi da yake karɓa, Eastern agents idan sun abu ta ɗauko ya ce to ga wannan, in sa musu hannu in karɓa, taɓa cewa wani abu. Aka sake samun wasu shekaru da yan kuɗin da suke abu sun ce mata to akwai wani boys quarters da yake kusa da su a ciki.
A cikin gwaran.
A cikin gidan da aka bata na wani ɗan uwan nata ne, to sai ce sai waje shi.
Na gane.
Wancan wadda ta sama ka mace ce ka makoci, ita yar uwan nan nata mace da ba na ga miki mata biyu ba ne.
Na gane.
Ita ma an bata ɗaya yar uwarta mace wadda suke uba ɗaya an bata, to sai wadda suke uba ɗayan sai nata sai ce cewa za ta sayar da shi.
Na ta, eh.
Tunda tana so ta yi fencing ɗin gurinta, kuma shi ya fi kusa da wannan ɗin. Sai na bata shawara ce ta siya.
Ta siya.
Da ta siya a cikin kuɗin duk da yake ɗan samu ɗin nan na wannan hayar, sai ta siya, sai ta mallaka. Aka zo gurin haɗe guri, sai fa rigima tsakanin ƴan uwanta waɗanda suke wancan ɗaya gida da aka bawa namiji. To sai zamto akwai ƙannayenta wanda suke zama a gidan, tunda shi kamar ba aure gare shi ba, suke zaune a gidan. To sai ga ta mallaki wannan guri ta shigo da shi ciki, sai fa rigima da Allah ya haɗa su da ita.
To.
Sai mun je masu aiki, na je da su za su yi aiki, sai an yi aikin gobe sai a rushe guri.
A'a.
Haka aka kai wajen su biyu. Sai nake ga masu to kin ji ga fa abubuwan da suke faru. Ta ce cewar ai ita ba ta yadda ba, kaza kaza kaza, ai ƙara su in ci. To muka je, tunda ka san tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba ka shiga ka ce za ka shiga rigimar su.
Gaskiya.
Sai muka je muka barazana su da 'yan sanda. Muka je da 'yan sanda aka yi kamar za a riga aka dai faman abu, aka ce ai to shikenan shikenan, suka bari aka gini aka kewaye guri. Wannan gida fa da gurin wannan ce ƙasa da sauransu, sai na ba ana karɓar kuɗaɗen ke cewa to kin ga abin da ya kamata ke gurin nan a yi bohol tunda ana ƙarancin ruwa.
Ruwa.
Aka yi bohol, aka kira masu bohol suka yi, suka ba da rasit da komai. Bayan bohol aka zo aka ci na ci kamata ya yi interlock.
A gurin, eh, a zamanantar da
A zamanantar da gurin. Aka yi interlock duk ɓangaren wannan banda can wajen boys quarters. Yi interlock guri ga miki.
Ya ɗau harami.
Ya ɗau harami, kuma sannan darajarsa da kuɗin hayansa suka kawo.
Tunda kaga an yi gyara.
An yi gyara. Sai maganar wannan ana cikin wannan fa duk shekara za ta ce mun za ta je aikin haji.
Tunda ka nuna wa kuciya baka. Sai ta saba zuwa.
Haji, umara duka. Allah ban taɓa mata ganin idanu ba cewar a'a.
Amma kai ka taɓa zuwa?
Wai, ai ni tun kafin in haɗu da ita ba na je maka na je umara, Duk abin da za ta yi, abin da duk nema yake bayarwa fa, ni ya bani.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abin da duk mai nema yake samu. Ne wa Allah godiya na baki. In baki manta ba na ga maki ba ina fa neman kuɗi tun farkon wancan magana da muka yi.
Akwai nema kan an gaya mana.
Ina nema, ina kasuwanci, kuma ina makaranta. Duk abin da za ta yi mun na yi kafin ta yi. To amma shi idan an kyautata, ai mutum yana jin daɗin kyautata, ko ba haka ba su?
Kwarai kuwa, haka ne wallahi.
Eh? Saboda haka duk da wannan ta sake samun wani tumbuɗin kuɗin.
Daga can gado?
Eh, daga cikin ina ga maki.
Ka ce harkar dai mai tsoka ce.
Ta zo aka sake fama abu. Na ce to abin da ya kamata shi kuma ke.
Da tambuɗin kuɗin.
Eh, ita ma mahaifiyarta ta biya mata umra. Ta biya mata umra. Kuma duk waɗannan abubuwan da ke kai traveling agency ɗin da abu duk ni nake shiga nake fita a yi. Kuma wallahi billahi lazi ina ga miki ban taɓa cewa wai yau gashi irin a baka ₦300,000 ka ce ₦400,000 ake abu kaza ba.
Na gane komai dai tsakani da Allah kai mata.
Duk abin da kai bi wajhin lahi. Saboda abin da yasa nake nuna mutane suna ganin cewar kowa su matan suna ba da matsalar cewar ai wane mazaje ba su da kirki, ba su da kirki. Ni ba fa wai ina ga miki wayan ga miki ni mai gaskiya ba ne. Yawwa, mutum tara yake bai cika ɗaya ba.
Haka ne.
Amma dai ina gaya miki tsakanina da Allah nake miki wannan magana.
Iya abin da kai.
Iya abin da nake gaya miki kenan. Ba kuma ina cewa wai a ni mai gaskiya ba ne kaza kaza ba. A'a, Allah shi ke duban zuciya.
Haka.
Amma ni na san abin da ya haɗa mu ai ba sharri ne ya haɗa mu ba, alheri ne ya haɗa mu.
Haka ne, haka ne.
Kuma idan kai mutum kirki, ko kana nan da rai ko ba ka da rai, wata rana zai tuna cewa ai wane yi min kaza, ba zan taɓa mancewa da shi ba. Aka yi wannan abu. Aka zo ta biya mahaifiyarta umara, da ita da mahaifiyarta suka tafi. Suka je umara. Dan ba na manta a wannan lokacin a airport ma mun yi lokacin jirgin da daddare zai zo, bai zo da daddare ba, ni da ita da mahaifiyar wallahi a cikin mota ta a nan muka kwana har sai da safiya ta yi sannan jirgin ta safe ya zo suka tashi. Ina fatan kina wannan masu sauraro suna ji.
Ina ta fahimta, ina sauraro ne da masu sauraro.
Bayan mun yi wannan sai ta sake samun wasu kuɗaɗen haka. Tunda kuɗin suna zuwa ne idan wani zubin na haya ne na sto-sto ɗinsu haka na kamfani da suke da shi, idan sun hayar shekara ta yi sukan ba su a rarraba kowanne a karkasa masa. To duk abin da ya shigo mata ina ɗora ta cewa ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Kuma tana ɗauka ta yi.
Kuma tana ɗauka ta yi. Duka abin da ya muka zo a nan inda a garin da muke na sa ta riƙa sissiyin 'yan gidaje haka ana sa haya. Shi ma akwai gurin da za ki gani 50,000 a shekara, wani gurin za ki ga 120,000 za a samu haka dai gurare duka. Kuma duk gurin da aka siya ba a sama ina ga miki ba karki tunanin cewar wai idan an siya wurin miliyan 1 ne in je a haɗa baki da wani a ce cewar an siya shi miliyan 1.5. Billahi azimin na ga maki babu wannan.
A cikin kuɗaɗen.
Eh, duk abin da ake kana gaya mata cewa ga abin da yake akwai.
Kuma ana zuwa da ita ta gani.
Ana zuwa da takarda da wanda yake abu kuma komai a rubuce. Akwai gurin da ma fashe shi aka yi, da aka sayi gurin aka fashe shi aka kai shi ƙasa, ginin ƙasa ne. Ni na tsaya tsayin daka aka tashi aka yi gini aka mayar da gurin shaguna da kuma gida. Wanda 'yan gurare sun kai wajen kusan biyar ko shida. Ana cikin haka.
Shi wannan gida na ƙasa da ta fara mallaka shi ma an gyara shi.
Shi ma na ƙasa ya riga an yi renovating ɗinsa ya zama duka ko ina ma ya zama na bulo. Ƙarshe aka sayar da shi. Tun da ya riga ya yi abu. Tun da kuɗin sun samu aka sayar da shi, aka zo aka sake siyan wani a wani gurin.
A madadinsa.
A madadinsa. Bayan an riga an yi wannan ginin ƙasa, an gama da shi. Cikin unguwannin aka sassiyi gurare nan kusa da ni ta sake siyan wani gurin. Na sa ta ta siyi wani gurin. Eh? Na sake sa ta ta sake siyi wani gurin ba ni da nisa da juna. Dan ma ta gyara shi ta ce cewar can fa za ta koma.
To.
Ta ce can za ki koma? Ta ce eh. To ai komawar ki can sai da izini na ko?
To.
Wancan guri da kika sama, magana ta gaskiya na yarda duk abubuwan da za ki yi a wurin nan, ko ki gyara shi ko ki mayar da shi gurin ki bayar da shi haya, amma ni ɗin nan wannan girin da jin kafin ki samu waɗannan guri a ciki kike. Kuma ɗaukar nauyin ki zauna a wuri ba da muhalli nawa ne. Wancan guri zamansa sai dai ko ki bayar haya ko a wata ce ita ai dai ita tana so ta koma wannan guri kaza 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 kaza. Na ce a'a. Saboda me? Saboda duba da matsaltsalu da suke faruwa tsakanina da ita. Domin ina koro miki baya.
Wajen zamantakewa, baki tambaye ni zamantakewa da tsakaninta da abokan wannan zamanta ba.
To ai kai kake ban labari.
Eh, zamantakewa tsakaninsu da wancan abokan zamanta.
Ita uwar gida.
Ita uwar gida, ai na mance miki ma da ita wacce mai mutuwan ma tana nan, ai na auri mai mutuwar. Mai mutuwan ma tana nan.
Ah, au tana nan duka.
Tana nan ita ma duk suna Yawwa, tana nan ita ma mai mutuwar Tun kafin ta mutu.
To kaga shi sai ba zan gane ba. Tun kafin ta mutu kenan. Ta auri wannan ta uku.
Ta uku. Tun kafin ta mutu.
Na gane.
Saboda haka da suke zama tare, kin san tsakanin mai shi da mara shi.
Haka ne.
Wani zubin ana samun problem.
Bambance bambance.
To amma wallahi ya sama wa Allah da ikonsa sai ya sanya wa su waɗannan haƙuri.
Haƙuri, ba su damu da abin
Ba su damu da abinta ba. Amma ita kuma abin da duk ike da faman abu idanunta yana kyar a kansu. Domin wancan makafa da ta tafi zuwan farko. Zuwan farko da ta tafi aikin hajjin nan. Kina ji na? Da ta dawo. Ita kuma ɗaya daga cikin surukan nawa, ita ma mahaifiyarta ta je aikin haji.
Ta.
Ita tsarbo musu da ita da uwar gidan nawa da ita wannan mai rasuwa, sai suka yi musu tsarabar haƙorin maka. Da suka tsaraba haƙorin makan nan, ta dawo ta ga su ma sun zo sun saka.
Haƙorin maka. Su dai ba su je ba amma ga daga Madina.
Su ba su je ba. Eh, da wa Allah ya haɗa. Dan me? Dan dai daman kishi ne kaza kaza ba a je maka ba.
An saka haƙori.
Eh, sun saka haƙorin maka kaza kaza, a ce ai ana fata ne.
Kafin a je ba?
Kafin su je. Kuma Allah cikin ƙudurarsa wallahi kowace sai da ta je maka.
Dukansu.
Dukkan su su biyun, da wadda ta rasin shekarar da wadda za ta rasin a shekarar ya rage shekara ɗaya ta je aikin maka.
Sai ka biya mata ko kuma?
Ba ni na biya mata ba, mahaifiyarta ce ta biya mata. Ita kuma uwar gida ina da niyyar biya mata, Allah da ikonsa shekarar da ta yi shekara mai zuwa. Ita kuma wani yayanta.
Ita ma.
Ita ma kawai sai ya ce cewa ya biya mata. Ni ya kirawo ma, ita bata ma san me ake abu, ya kirawo ni ce da Allah ina neman alfarma da Allah. Passport ina so da Allah ta je ta ɗauki hoto.
Haɗi da.
Kar in gaya mata.
Na gane.
Aikin maka zai biya mata. Ita uwar gidan ba.
Duk da sai da saka je duk.
Wallahi duk sai da suka ci.
To.
Bayan fa sun riga sun ji wannan aikin maka. To ni kuma daman na mance ban gaya maki a baya ba. Ina da dish satellite. Irin lokacin bakin nan ne. Ina da janareto wanda nake kunnawa. Idan na kunna dukkanin gidajen na guda biyu, tunda ba nisa suke da juna ba. Ana
Ita me yasa baka haɗe su ba, ko kuma gidan ne ba zai yi?
Ai gidan ne ba zai yi na mutum uku ba. Su daman can na mutum biyu ne.
Sai ka samu wani. Dan zaman mutum.
Yawa, ita kuma wannan nata da daban ne. Inda tun kafin in samu wannan sai da na mallaki waɗannan guda na zama mutum biyu, sannan kuma wannan na mallake shi.
Na gane. Ka mallake shi.
Sai na saka ta a ciki.
Na gane.
Janareto idan an haɗa, ina haɗa wuta duk gaba da wuri da. Wannan dish, kin ga a ka'idar dish ko? Aka ce kana da mata biyu a gida, ai receiver za ta zama tana can.
Haka.
Inda suke da yawa. To rigima yau daban ta gobe daban. Ce ita ina ai channel ɗin da take so ba shi za ba irin wannan mulkin. Kin ce a'a.
Kuma kai ba wani cin kuɗi ba, ba mijin hajiya ba.
Yo ko ba ma mijin hajiya ba, ni tsari na bana irin wannan. Yauwa, tsari na bana irin wannan, wai in ga ba daidai ba, in ci gaba da ba daidai ba. Saboda haka ta ce a'a, receiver na asan, sai ta ce a cire, ta tsinke waya.
Tata.
Ta dish ɗin. Aka ci gaba da abu na ƙyale ta. Da ta samu kuɗi ta sake abu sai ta sa nata dish ɗin. A ciki ta siyi janareto.
Ba naka.
Ba nawa, bayan nawa ni nawa ya riga ya zama abu.
Da kake ba
Nawa ma ya riga ya lalace, ba ma janareton a gidan.
Lokacin.
Sai ta siyi sabo fil.
Nata.
Nata. Ɗau. Da ta ce to ita abin da take so janareton nan za ta kunna abin ta za ta yi sana'a firinji, kuma da mun ta siyi firinji tana amfani da shi da sauransu. Ita janareton nan za ta yi sana'a da shi. Ta ce to babu damuwa. Ya sa ya gurin faman abu. Amma ki sani fa idan za ki sana'a da janareton nan ba za a kunna a tashi kwai mai haske a cikin gidan ba.
Saboda kar su ga su.
Yawwa, ba za ki kunna kwai ba, na yadda ki kunna ai firinji da firiza da komai shi aiki.
Amma ba haske.
Amma kwai ba za a kunna shi ba.
Me yasa?
Saboda me? Saboda Asama'u, idan aka ce saka alhairi da alhairi, ai menene tsakanin mawadaci da marashi? Ai kyautatawa. Ki duba fa waɗancan abubuwa ba duk da suka faru fa.
Kyautatawa.
Ya ce ita da ta sa wannan a yi amfani can su ga haske nan su ga haske. Gwara ai ta zama haka aka yi ta zama.
Ado.
A janareton nan nata idan ta kunna sai dai firinji da abu da sanyi.
Ba ta kallo?
Ba magana wannan.
Kallon ma?
A'a, TV da a kunna TV, amma ban da kwai. Za ta kunna TV ba kwai.
Ba kwai.
Ba za a kunna kwai ba.
Ikon Allah. Ka hana.
Haka na hana.
Ko in baka nan ma ba ta kunna.
Ai ko idan bana nan, saboda amma akwai wani abu guda da ba za ka kiyaye ba, in na ce mata a'a tana kiyaye wannan.
Kuma bari mu kiyaye lokaci masu sauraro, sai dai a shiri na gaba.